Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 53 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa.
Sai da ta soma jin kiran sallah ne a masallacin da ke cikin gidan, sannan ta yi alwala ta fito jikinta ɗaure da towel. Zigir ta yi a gaban miro tana goge sauran wuraren da ke zub da ruwa a jikin nata. Kallon kanta take tana bin kowane part na jikin nata da kallon yadda yanayinta ya canza gaba ɗaya. A hankali ta yi murmushi tana sake kallon kanta. Doguwar riga mai dogon hannu ta zura wa jikinta tare da zura hijab ɗinta ta tada iƙamar sallah.
Bayan Nabila ta idar da sallah ne, ta miƙe a hankali jikinta a sanye, ta ƙarasa jikin wundan ɗakinta. Ta maƙale haɗi da ɗan zuge labulen wundan kaɗan ta yadda za ta ji daɗin hango abin da ke wakana a compound ɗin estate ɗin. Tana nan a tsaye tana kallon yadda motoci ke shige da fice a cikin estate ɗin. Ta zira waje idanu sosai kamar mai shirin hango wani abu na daban a cikin estate ɗin, yayin da take shaƙa wata iska ta musamman mai daɗi da ratsa jiki, wanda rabanta da jin irin haka ta daɗe tun kafin shigowarta cikin gidan. Har wani limshe shanyayyu idanunta take yi sakamakon farin cikin da ta tsinci kanta a ciki. Ta ɗauki tsawon lokaci maƙale a wajen tana shan iska. Ƙarar buɗe ƙofar da ta ji ne ya sa ta ɗan juyo da sauri haɗi da sakin labulen wunda. A hankali Nabila ta sauke idanunta fes akan Zinat wadda ke tsaye ƙiƙam tana muzurai. Take gaban Nabila ya shiga faɗuwa da sauri-sauri. A yatsa na Zinat ke watsawa Nabila wani irin mugun kallo wanda ke sake hautsana kayan cikinta. Ganin irin kallon rashin arzikin da Zinat ke binta da shi ne yasa Nabila shan jinin jikinta. Taɓe baki Zinat ta yi sannan ta ce, "'Yar iska baiwa. Kawai abin da ya kawo ki kenan ke? Kin wani zo kin nemi waje a ɗaki kin zauna kina bin ƙofofi da kallo saboda tsaban munafunci? To ya kike so a yi miki da sauran ayyukan da suka saura a cikin gidan nan ne da kika zo nan kika zauna? Waye zai miki?" Nabila ta yi saurin girgiza kanta tare da cewa, "Dan Allah an take yi haƙuri, wallahi na ɗauka ko mun gama aikin ne." Zinat ta sake watsawa Nabila wata uwa harara haɗi da kallon banza, wanda hakan ya sa ta sake firgita. Zuciyar Nabila da ta sake tsinkewa duk da haka amma sai ta dake ba tare da ta bari Zinat ɗin ta gane yanayin da ta shiga ciki ba. Tsaki Zinat ta ja tare da cewa, "Da Allah malama ne ki fito, ki wuce yanzu nan ki ƙarasa mana ayyukan cikin gidan nan, sannan kuma ki ɗaura abinci, ‘'yar iskar baiwa." Nabila ta yi shiru tare da ɗago shanyayyen idanunta tana kallon Zinat da su, yayin da take jin zuciyarta tamkar za ta kama da wuta tsabar takaicin sunan da ta Zinat ɗin ta kira ta da shi. Zinat ta ce, "Kin wani tsare ni da idanuwa nare nare kina kallo na, ko ba za ki ba ne?" A tsanake ba tare da wani alamun tsoro ko fargaba akan fuskar Nabila ba ta ce, "Zan yi." "Ok, to na baki minti 2 kacal, na ganki a kicin. Idan kika kuskura kika ɓata min lokaci, za ki ga yadda zan ci ubanki a gidan nan." Tana gama faɗin haka ta juya fu ta soma tafiya tana kumfar baki. Nabila ta yi zuru kawai tare da bin bayan Zinat ɗin da wani irin kallon mamaki da al'ajabin abin da ta yi mata. Don ko kusa ba ta yi tsammanin za ta fuskanci irin wannan babban wulaƙancin mai cike da almara ba. Yau ita ce ake aikawa iyayenta zagi kuma mahaifinta? A banza ake zagin shaka? Ubanta fa aka zaga. Ta furta a ƙasar ranta. Wato silar aikina ne kenan ya ja a dinga wulaƙanta mana uba haka? Kuma har da kiranta da suna baiwa? Baiwa fa ta kira ni da shi. Nabila ta sake maimaita sunan a fili, gaba ɗaya abin ya zo mata a wani iri kuma a bazata tamkar ba a gaske ba. Anya ku rayuwa za ta yi a haka tun ba a je ko ina ba an fara zagan mata mahaifanta? Anya ku zan iya ɗaukar wannan kalar ƙasƙanci da iskancin kuwa? Abin da ta tambayi kanta kenan a ƙasa ranta. A hankali ta fitar da iska ta bakinta tana fesar da huci. Allah ya gani ba zan iya ɗaukar komai na ƙuncin rayuwa musamman akan zagin iyaye ba. Zan ɗauki wani amma ba wannan ba. Tsaki ta ja ita ma tana hararar ƙofar da Zinat ɗin ta bi cikin sanyin jiki ta nufi kicin. Ko minti 2 ba ta yi da ɗaura ruwan abincin dare ba, Zinat ta ƙaraso ta tsaya a bakin ƙofar kicin ɗin tana kiran, "Ke, ke." Nabila da ke tsaye tana jin ta mata banza duk da ta san da ita ake, sannan kuma ta ƙi juyowa, sai ma ci gaba da aikinta da ta yi. Sai da Zinat ta sake maimaita kiranta, sannan Nabila ta dube ta sanda ta sake ce mata ke. Kusan sau uku ta yi mata, kana Nabila ta sake juyowa sosai ta ɗan kalle ta cikin idanun Zinat ɗin. Zinat ta ce, "'Yar iskar yarinya kawai, kina jin mutane suna kiranki amma dan ƙasƙanci da daƙiƙanci irin naki kika yi shiru ko?" Nabila ta haɗiye ɓacin ranta wanda ta ji ya taso mata tun daga tsintsiyan ƙafafunta, sannan ta ce, Ki haƙuri, ban san da ni kike ba. Saboda ita kalmar ke ɗin da kike amfani da ita ba ta daga cikin sunan Nabla. Iye! Zina ta faɗi hakan cike da mamaki tare da waro idanu waje tana kallon Nabla da tsananin mamaki. Ni za ki kawo rainin hankali? Nabla ta dube ta sosai. Ki haƙuri anti, ba rainin sense ba ne. A zafafa Zina ta ce, yi min shiru, stupid girl kawai. Ni za ki kalla ki cewa ba sunanki ba ne? To ke zan ce, ko da ku ba sunan naki ba ne. Dan ma baki da mutunci sai ki ce min ba ke ba ne sunanki? To ki sani ni daga yau sunan ke zan dinga kiran ki da shi. Dan Allah idan na kira ki dan ubanki kada ki amsa, ki ga yadda zan yi da ke a cikin gidan nan. Nabala ta datse lips ɗinta na ƙasa da ƙarfin gaske jin zafin abin da Zinat ɗin ta ce mata. Kusan minti 2 a tsakani, Nabala ta sake duban inda Zinat ɗin ke tsaye. Har lokacin gaban jikinta sun sage, murya ta cike da rauni, haka kawai kuma sai ta tsinci kanta da ce mata, ki haƙuri anti. Da hannun Zinat ta katse ta, yi min shiru don Allah, don bana son sake jin ko murya ki. Kuma ki sauke wannan tukunyar ki ɗaura min indomi yanzu yanzu. Ta ja tsaki tare da barin kicin ɗin. Cike da mamakin yarinya a cikin zuciyar Zinat ta ƙarasa ta zauna ranta a ɓace. Numfashi take faddawa don kwata-kwata bata taɓa jin tsanan yarinya ko kuma wata 'yar aikin daban kamar yadda take jin tsanan Nabala a cikin zuciyarta. Gashi yarinya kamar bata da wani alamun tsoro a tare da ita. Cikin mintunan da basu wuce 5 ba, Nabala ta sauke indomin ta juye a plate sannan ta sake mai da tukunya abincin wanda ke kan gas. Zaune ta same ta a hankali a falo, sai faman cika take tana batsewa tare da hura hanci tana kaɗa ƙafa ɗaya. A hankali Nabala dai ta iso ta ajiye mata plate ɗin indomin a gabanta akan center table tare da kwalbar Vitamilk, kana ta juya ta bar cikin falon. Banda tunani da mamaki Zinat babu abin da take yi a wannan lokacin. Mamaki kawai take akan al'amarin Nabla. Ko me yasa ita ta kasance irin haka ba kamar Ummi ba? Wannan kuma tunani ne wanda ita Nabla ɗin take yi. Nabala tana ganin cewa Ummi mace ce mai tsananin son mutane da kyautata musu, kuma tana lura da irin yadda Ummi ɗin ke matuƙar bawa duk wasu mutane da ke shigowa cikin gidan kulawa ta musamman. Saɓanin ita wannan banzan Zinat ɗin mai kama da 'yan Cana. A hankali Nabala ta ci gaba da aikinta na zagin Zinat ɗin a ranta, sai da ta gyara ko ina tsaf sannan ta je tambayar Zinat ɗin ko akwai wani sauran aiki da za a yi don gujewa cin mutuncinta. A yatsuna Zinat ɗin ta ɗago fuskarta tamka hadari, sannan ta yi mata nuni da hannunta alamun za ta iya wucewa kawai. Jikin Nabala a mace ta bar wajen, da ƙyar ta dinga ɗaga ƙafafunta tsaba gajiya da ta yi, yayin da idanunta suka cicciko da hawaye. Ba ta yi ƙoƙarin hana hawayen idanunta zubowa ba saboda tashin hankalin da take ciki da wutar da ke ruruwa a ƙasan zuciyarta. Tana tafa tana kukan zuci yayin da hawayen idanunta ke sake ci gaba da bin fuskarta. A hankali ta hau step daidai kwanar da za ta kai ta ɗakinta. A nan suka kusan cin karo da Dini, da ba dan Allah ya kiyaye ba da sai dai ta ji ta akan faffaɗan ƙirjinsa sakamakon hannunta duka biyu da ta sa tana goge hawayen idanunta. Da ɗaɗan ƙamshin turarensa ne ya doki hancinta, a firgita ta saurin janye jikinta, ta maƙale a jikin bango ba tare da ta san ta yi hakan ba. Jikinta ya ɗauki rawar kyarma, hawaye kuma shar suna sake bin fuskarta. Ido cikin ido suke kallon juna ita da shi. Ita ce ta soma janye idanunta daga kansa, ta rintse idanun nata gam tana jiran saukan mari kawai. Tsayawa ya cak shi ma yana ƙare mata kallo up and down. A tsorata ta sa tafin hannunta duka biyu ta rufe fuskarta da shi, ƙirjinta na ci gaba da dokawa. A hankali ya ja wani irin mugun tsaki, wanda hakan ya sake jefa zuciyar Nabala shiga cikin ruɗani. Yana tsananin jan haushin yadda yarinya ke behaving kamar wata daƙiƙiya. Harara ya zabga mata, kana ya sake jan tsaki a karo na biyu, sannan ya soma taka step ɗin. Tana jin takunsa har sai da ya ƙure step ɗin sosai, sannan ta buɗe idanunta da sauri ta faɗa ɗakinta tare da dannawa ƙofar ki. Ta faɗa kan gado, ta ƙarasa fashewa da wani matsanancin kuka mai cin rai. Zargin kanta kawai take ta yadda ta yi sanadin jefa kanta a cikin mawuyacin hali. Me ya kawo ni cikin wannan gidan? Me yasa na kawo kaina cikin halaka irin haka? Anya ku na yi wa kaina adalci da na zaɓa wa kaina irin wannan rayuwar mai cike da ƙasƙanci da wahala? Anya ku zan iya ci gaba da yin wannan aikin kuwa? Haka ta dinga jero wa kanta tambaya kala-kala ba tare da ta san abin da ya kamata ta yi ba. Yanzu irin rayuwar da zan yi kenan? Ta sake jefo ma kanta tambaya. A gigita ta tashi zaune, ta jingina bayanta da jikin gadon ɗakin, tare da zuba silin ɗin ɗakin idanu tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Shiru ya biyo baya na ɗan wani lokaci.
Tuno antinta da ta yi ne ya sa ta yi saurin sauke ajiyar zuciya, don ta san ita kaɗai ce za ta iya fidda ta a wannan halin wulaƙancin da take ciki, ba tare kuma da wata matsala ba, ai aikin bai zama dole ba. Da sauri ta hau goge hawayen fuskarta ta ce, "Zan kwantar da hankalina na zuwa wani lokaci kafin na sami yin waya da antina." A hankali ta miƙe ta shiga bayi ta ɗaura alwalar sallar magariba. Ko da
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Auren Sirri kashi na 54 wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa.
Anya ko zan iya ci gaba da yin wannan aikin kuwa? Haka ta dinga jero wa kanta tambaya kala-kala ba tare da ta san abin da ya kamata ta yi ba. Yanzu irin rayuwar da zan yi kenan? Ta sake jefo ma kanta tambaya. A gigita ta tashi zaune, ta jingina bayanta da jikin gadon ɗakin, tare da zuba silin ɗin ɗakin idanu tana tunanin abin da ya kamata ta yi. Shiru ya biyo baya na ɗan wani lokaci. Tuno antinta da ta yi ne ya sa ta yi saurin sauke ajiyar zuciya, don ta san ita kaɗai ce za ta iya fidda ta a wannan halin wulaƙancin da take ciki, ba tare kuma da wata matsala ba, ai aikin bai zama dole ba. Da sauri ta hau goge hawayen fuskarta ta ce, "Zan kwantar da hankalina na zuwa wani lokaci kafin na sami yin waya da antina." A hankali ta miƙe ta shiga bayi ta ɗaura alwalar sallar magariba. Ko da ta idan ma bata tashi ba sai da ta yi isha'i a wajen. Bata bi ta kan komai ba, don ko abinci bata tsaya ci ba, domin bata jin za ta iya saka cikinta komai a yanayin da take ciki. Balantana ta haɗu da hawan jini da ciwon ƙwalsa, wato Dini da Zinat. Ta kwanta a nan ta dunƙule jikinta a cikin hijab tare da lumshe idanunta kawai. A hankali ta dinga jin yadda zuciyarta ta soma beating dif dif, kafin daga baya ta shiga yi da sauri-sauri sakamakon tunowa da Mr. Horo da ta yi. Ta rasa dalilin da ya sa duk sanda ta yi arba da shi ko ta tuno shi take shiga cikin tashin hankali. Addu'a ta soma yi a ciki. Ya Allah, ya Allah, ka min tsari da shi da duk wani sharri da ke tattare da shi. Allah, idan zamana a cikin gidan nan alheri ne a rayuwata, Allah ka saka min nutsuwa da haƙuri da zama da matar gidan nan. Idan kuma babu alheri, Allah ka fidda ni cikin kowace irin masifa cikin sauƙi. Haka ta yi ta yin ‘yan addu'o'inta har ta ji zuciyarta ta ɗan yi sanyi, ta samu nutsuwa daga tashin hankalin da ta shiga na wucin gadi. Daga ƙarshe bacci mai nauyi ya yi gaba da ita. A can ƙasa kuwa Dini ne kwance akan tirisita, hannunsa riƙe da remote, yayin da Zinat ke kwance a gefen shi suna hira. Rashin ganin Nabala ne yasa duk Ummi ta damu, har ta kai ga tambayar Zinat. Ummi ta ce, "Ni ko ina yarinyar nan Nabala take ne? Har yanzu ban ga saukowarta ba, ko lafiya?" Dini da ke zaune ji gabansa ya faɗi, zuciyarsa ta ci gaba da harbawa. Zinat ta ɗan yatsa na fuska, kana ta ce, "Ummi, ai tun ɗazu kafin ki da ta sauko, kuma ta ci abincinta sannan ta koma ɗakinta. Da yake fita Ummi ɗin ta yi yau." Ummi ta dube ta sosai sannan ta ce, "Oke, dama na ji ta shiru ne. Gaskiya na yaba da halin yarinyar nan, mai hankali ce wallahi." Zina ta ji maganganun Ummi na neman saka mata ciwon kai, nan ta barta da ƙarya da ta shayara mata, ba gaira ba dalili, kana ta miƙe tsaye tsam tare da yawa Ummi ɗin sai da safe, don ita ma yau bacci take sanyi da wuri saboda tana da lecture gobe ƙarfe 10 daidai na safe. Ita da ta shiga ɗakinta da niyyar samun natsuwa, amma sai zuciyarta ta shiga yi mata tunani kala-kala, ciki ko har da magana haihuwar da bata samu ba, kuma har yanzu wanda shine jigon rayuwarta a gidan mijinta. Bayan tafiyar Zinat, Ummi ta ɗago kanta a hankali tana duban Dini tare da kiran sunan shi. Dini da ke kwance ya amsa haɗi da ɗan miƙewa zaune, ya mai da hankalinsa kacokan akan umminsa. Ummi ta numfasa sannan ta ci gaba. "Dini, na ji kamun shiru ne game da zancen yarinyar nan mai aiki." Gabansa ya yanke ya faɗi ras jin abin da Ummi ta ce. Ya zuba Ummin idanu kawai shiru, ya rasa me zai ce mata, sai ma shiga wani yanayi da ya yi. A hankali ya rintse idanun shi yana jin tamkar Ummi ta watsa masa ruwan zafi ne. Nan dai ya sake yin shiru saboda jin maganar tata. Dan zuwa yanzu ya ɗauka Ummi ta bar zancen ne kwata-kwata, ganin bata sake mishi maganar ba. Ummi ta gyara zama gami da sake cewa, "Ka min shiru Dini, idan ka san baka shirya yin komai akai ba, me zai hana ni ka banni na aiwatar da komai, domin ni na san abin da zan yi." A hankali Dini ya buɗe rikitattun idanun shi ya zuba wa umminsu. Kawai yana kallanta, kaɗa masa kanta ta yi alamun abin da ta faɗa ɗin haka take nufi. Ya ce, "Face love, ki haƙuri don Allah, zan san abin yi, amma don Allah ki ɗan ƙara min lokaci kaɗan, kin ji Face love?" Ummi ta yi shiru, can kuma ta ce, "Shikenan."
Ni dai burina bai wuce na samu abin da nake fatan samu daga yarinya ba. Tana gama faɗin haka ta miƙe tana mishi sai da safe. Ƙarfe 11 daidai Dini ya shiga ɗakin Zinat bayan ya gama shirin bacci cikin wasu rantsatsen kayan bacci masu matuƙar kyau da kuma ɗaukar hankali. Zinat tana kwance ba san shigowarsa ba, tana can duniyar tunani. A hankali Dini ya ƙaraso har inda take tare da kamo tafin hannunta cikin nasa. Yana murzawa sannan ya juyo a hankali ya sake dubanta. Ita ma ta juyo ta sauke nan nauyi ajiyar zuciya. Ya tsare ta da idanun shi kawai sannan ya ce, "Me ke damun ki Zinat? Ke kullum ba kya gajiya? Ki raba kanki da tunani? Ki sani ci tunani abu ne mafi sauƙi da ke saurin nakasa rayuwar ɗan adam. Amma ke kin mai da shi abincin kullum naki. Kin san Allah, ni ba tunaninki ke damuna ba. Halin da First Love za ta shiga sanadin wani abu da zai same ki shi nake tsoro. Idan akwai abin da kika san yana damun ki, please tell me, dan Allah gaya min kin ji?" Zinat ta yi shiru kawai tana kallon sa. Sun daɗe a haka suna kallon junansu. Sannan ko me ta tuna kuma sai ta saka masa murmushin ƙarfin hali. Ta matse hannun shi cikin nata gam tare da limshe masa idanunta. Ta girgiza masa kai alamun babu komai. Dini ya ce, "Kin tabbatar babu komai?" Ta ɗage masa girarta ɗaya kamar yadda yake mata shi ma. Har ta so ta bashi dariya, ya murmushi tare da kwantowa a jikinta ya rungume ta tsam-tsam, yana aika mata ta sakonninsa masu matuƙar birkita mata ƙwaƙwalwa. Hannuwansa duka ya sa ya zagaye ƙugunta da shi, haka kawai ya shiga ayyana yarinya. A hankali ya sake narke mata a jiki. Duk inda hannun shi ya kai ko kuma ya ci karo da shi, nan yake taɓawa cikin ƙwarewa. Nan ita ma ta soma romansin ɗinsa. Ranar dai kwana suka yi suna jiyar da kansu daɗi, ba tare da sun gajiya da junansu ba. Iya murza Zinat ta sha a wajen Dini, har sai da ta saka masa kuka, sannan ya bar ta ya miƙe yana mata ƙorafin ta cika ragwanci. Ita dai bata ce masa komai ba. Washe gari ma da ƙyar ta soma tashi, yayin da da ƙyar ta dinga ɗaga ƙafafunta. Nan ta shiga bayi ta gasa jikinta da ruwan zafi. Ba ita ta bar gidan ba sai misalin ƙarfe 9 na safe, kana ta nufi makaranta. Tun bayan fitar Zinat, Nabila ke faman aikin gyaran gidan ba tare da ta samu damar zama ta huta ba. Duk da matar gidan bata nan, hakan bai hana ta yin ƙoƙarin ta ga ta kammala da aikin ba. Tana tsaye a kicin ɗin yayin da hannunta ke kai kawo goye wajen kayan kicin ɗin tana goge komai, wanda hakan ya zame mata dole kullum garin Allah ya waye sai ta yi. Laraba ce ta shigo kicin ɗin tana yi mata sannu tare da sanya hannu ta soma ƙoƙarin taimakawa Nabila da wasu ayyukan. Nabila ta yi murmushi, "Da ma kin bar shi anti, da ma kin bar shi anti, yanzu zan gama ai." "A'a kada ki damu sis. Ni ma zaune nake bana aikin komai shi yasa kika ga nazo. Gashi kuma naga kamar aikin yayi miki yawa dan na san yadda yanayin aikin gidan nan yake da cin rai kuma baya karewa. Dan ma Allah ya taimaka madan bata nan. Da yanzu ta sa jininki ya hau kilomita 1000 Nabila. Dan har gara Hajiya da mai gidan kansa a kanta. Dan shi mai gidan kwata-kwata baya shiga harkar mutane, yayin da ita Hajiya wani lokacin takan tausaya mutum." Nabila ta ce, "Haka ne." Laraba ta ci gaba da magana. "Amma ita madan komai za ta saka mutum sai ta nuna masa iko da isa. Ga zagin rashin mutunci tamkar ta haifi mutane, kuma duk irin aikin da za ka yi mata idan bai gamsar da ita ba, a banza yake a wajen ta shegiya." Nabila ta yi shiru kawai tana sauraron ta ba tare da ta ce mata komai ba. Sai ma mai da hankalinta da ta yi akan aikinta. Laraba ta ci gaba da magana tana dubanta. "Kin san Allah, ko abinci kika dafa wannan matan muddin bai mata ba, wallahi dole ki sake yin wani." Nabila da ke tsaye tana aikinta ta ce, "Ni fa ina ganin kamar wannan matar da nake gani kwarkwar ce." Haba, ai ko Laraba ta kwashe da wata muguwar dariya. "Kai gaskiya Nabila ba ki da kirki wallahi. Madan ɗin ce kwarkwar?" Ta tambaya tana mai sake fashewa da dariya. Nabila ta ba abin da take ta juyo sosai tana duban inda Laraba take. "Kin san Allah, wallahi ni kallon kwarkwan nake wa matan nan, saboda wasu abubuwan da naga tana yi na marasa hankali waɗanda san ba su dace da mace mai class irin ta ba." Nan dai suka yi ta hirarsu tare da zagin Zinat ɗin. Nabila har da cewa, "Allah ya sa ogan madan ya ƙaro madan amarya." Laraba ta yi saurin kai hannu ta toshewa Nabila baki tare da leƙa falon sakamakon jin kamar motsin mutum. Ganin babu alamun kowa ne yasa ta dawo ta tsaya kusa da Nabila. "Ai ina ganin abin da madan ɗin ta fi tsana kenan a rayuwarta, wato kishiya. Za ta iya yin komai akan mijinta. Ba kya ganin ko inda mijinta yake ba ta son ana zuwa? Ke ko ƙananan kaya kika saka, wallahi sai ta taka miki birki.
Da guzarin harara da zagin cin mutunci. Kin ji ba? Haba Laraba, ai abin da yasa kika ji na ce miki ina mata kallon kwarkwar ɗin kenan. Dan sometimes sai in ga kamar tana hararata bayan ban mata komai ba. Laraba ta numfasa sannan ta ce, shi yasa lamarin zaman gidan nan sai kin ƙara haƙuri Nabila. Nabila ta sauke na nauyi ajiyar zuciya sannan ta ce, in dai haka kike fama da matan nan, na jinjina miki, dan gaskiya kin yi ƙoƙari wallahi. Ai a haka ma baki ga komai ba Nabila, in dai madan ce.
To ƴan uwa, ku dakace ma'ana. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa.